Ma suna kallon wanda ya yi imani da Allah a matsayin wai kamar bai san abin da yake sosai ba ko? To ashe jiya muka faɗa cewa su da bakinsu sun ce sun yi imani, amma sai Allah ya ce a ƙarya suke, ba su yi imani ba, wa mahum bi mu'minina. To shine Allah zai ta faɗa mana dalilan da idan ka kalla za a iya gane ƙaryarsu. To a nan shi ya sanya a mutum dan ya yi itirafi da cewa ni wane ne kawai, ni mutumin kirki ne, saboda kowane mutum yakan sufanta kanshi da salaha, kowane mutum yakan sufanta kanshi da salaha, sai dai aikin shi ya nuna akasin haka. To tunda sun sufanta kansu da salaha, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ce a'a, wannan sufar da suka sufanta kansu da ita ba su sufantu da ita ba, to za a kalla menene abin da zai bayyana wa mutane ƙaryansu cikin abin da suka faɗa ɗin nan da Ƙur'ani ya ƙaryata su ce ƙarya ne. To gashi yana kawo hujja. To ana abin da za mu koya daga nan shine, mutum ba zai zo ka ce kai ne wane ba, ka faɗi sufarka, sai ya zo ce ƙarya ne amma ba hujja. Alƙur'ani da ya ce wa munafiƙan nan ƙarya suke yi da suka ce su mumine ne, ya faɗi hujja, yana ta kawo ga dalilai yana kawowa. Amma haka nan wani ya zo ce kai wani abin nan da ka faɗa ƙarya ne, an ce me hujjan ka, sai yayi shiru, to ya zama shi yayi ƙarya kenan. An fahimta? So saboda haka duk mutumin da ya kore maka wata sufa wanda ka sufantu da ita, yana buƙatar ya kawo hujja, dan duk gaskiyar shi bai kai Alƙur'ani ba. Amma Alƙur'ani da ya kore wa munafikai sufar imani ce wa ma hum bimu'minina, ga shi na kawo hujjoji. Na farko, yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudaran Allah. Shi ko addini babu yaudara, babu yaudara. Idan ya zamana an samu yaudara, to an samu alamar munafici. Sannan gashi wa za qila lahum aminu kama amanan nasu, ci ai da kuke cewa minan nasi man yaqulu amanna billahi, shi fa wannan imanin ba kawai faɗi ne ake da baki ba a ce mun yi imani. A'a, imanin yana da wasu ababe da sai sun cika ne imani yake tabbata, ba wai da baki kawai za a faɗa ba. So da haka wannan abubuwan, ku kalli sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya suke yi, yanda suke yin na haka ake so kuma ku yi. Idan kun yi, imani ya tabbata, idan ba ku yi ba, imani bai tabbata ba. Sai suka ce a in dai wannan irin imanin ne na sahabbai, ba za mu iya irin shi ba, saboda imani ne na mutum baya auna hankali, duk abin da aka faɗa masa kawai yadda yake yi. Mu gaskiya muna da hankali, muna da wayo, duk abin da aka faɗa sai mun auna, in yayi daidai mu ɗauka, in bai yi daidai ba mu aje. Shi yasa suka ce a nu'minu kama amana sufaha. Shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ala, to ku saurara ku ji, in maganan wauta ake yi, ai ku ne sufaha. Ala innahum sufaha, ai duk munafiki shine wawa. Yanzu in banda wauta, ya zaka zo ni da kai a ba mu kwangila ta aiki, ƙwadago ne, aiki ne za mu yi na ƙarfi, amma a ce ga sharɗan da idan muka bi za a biya mu ko da mun yi aikin, ga abin da in mun yi ko da mun yi aikin ba za a biya mu ba. Wancan ya zo ya cika sharɗan don ya samu biyan abin da ya wahala a kan shi, kai kuma ka ƙi cika wannan sharɗan, sai ya zama na aikin yadda na yi haka kai, amma naka ya zama a banza, kuma ka ce wai kai kake da wayo. Ina wayo ga mutumin da ya kasa cika sharaɗin da zai samu haƙƙin shi, kuma wahalar ya riga ya yi? Duk abin da muminai suke aikatawa, munafikan nan sun yi, amma muminai sai suka cika sharaɗin da za a ba su ladar abin da suka yi. Su kuma munafikan nan sai suka cika sharaɗin da Allah wane ne wawa a ciki? Saboda ashe wautar ta bayyana a fili ga mutumin da zai wahala ma ya ƙi yadda da abin da aka bashi sharɗi don ya amshi ladan shi. Wato a ce ku zo ku yi noma ko ku zo ku yi wannan aikin na ƙarfi ga baki ɗaya, idan kun kammala ka je guri kaza ka anshi kuɗinka, wancan ma ka je guri kaza ka anshi kuɗinka. Da aka yi an wuni ko an kwana ko an dai muddar da aka yi na wahalar duka an ƙare. Kawai ka je ka ansan, ce ni wawa ne sai na je gurin wani sannan in samu wani abu, ni ba zan je ba. Misali, sai ka ƙi zuwa, ma ni da na je na samo biya na, sai ka ce wai ni ne wawa. Anya dai kai da ka zauna bayan ka sha wahala baka anshi ladanka baka ce wai kai ba wawa ba ne, ni da na je na ansa ni ne wawa. A in an duba za a gane wane ne yayi wauta.
So da haka a zahiri gashi a bayyane, ala innahum humus sufaha. Haƙiƙa in dai wauta ake nema, ai ta karewa munafiki. Mutumin da zai sha wahala ya yi sallah, ya sha wahala ya yi azumi, ya ɗauki dukiyar shi ya bayar sadaka, wani lokaci ma har ya rakiya zuwa ga jihadi, amma ba tare da zai samu ladan abin da ya yi ba, amma kuma ya ce wanda ya yi dan samu lada kuma shi ne wawa. Ala innahum musufha walakin la ya'lamun. Ko da yake su ba su san wautar su ba, shi ya sanya saboda dan adam baya gane illar shi, shi ya sanya a nan kullun sufaye, sufanci yake karantar da mu ka kalli illar kanka, kar ka kalli na wani, kar ka kalli aibin wani. So dai idan ka zama kullum mai kallon aibin wani, zaka zo kan munafiki ne. Suna kallon wai wanin su wawa, su masu hankali. Me abin ya ja musu, sai sufar sai ta juye ta zama tasu, ta wautar ta zama ita ce sufar su. Saboda nan ita ce sufar wawa, kullum yana ganin shi ne mai daidai, wani shi akan kure. To wannan abin yana daga abin da malaman sufaye na gyaran zukata suke ɗora mutane a kai. Lallai kar ka yarda ka sufanta kanka da kyakkyawar sufa don ka soke wani, ko kuma kar ka yarda ka soke wani don ka sufanta kanka da kyakkyawar sufa. Duk waɗannan guda biyu kar ka yi, ba sufa bace ta muminai, sufa ce ta munafikai. Gashi Alqur'ani yana faɗa mana, idza yalamu aminu kama amana nasu qalu a nu'minu kama amana sufa. Da hankalinmu mu dawo mu yi imani irin na wawaye. Qur'ani ce a'a, wannan kun tsarkake kanku, kun aibanta wasunku, to abin zai juye ne, aibin zai dawo muku, tsarkin zai koma waɗanda. To har abada mutumin da ya zama kullun zai ta aibata mutane, aikin shi aibata mutane, to zai zama kullun aibin ne yake dawowa a kan shi, su kuma mutane da yake aibata kullun ƙara tsarkake su ne yake yi. A saboda Qur'ani ce ala innahum sufaha walakin la ya'lamun. Lalle mu koyi darasi daga malaman mu sufaye. Kuma abin da nake so mu mai da hankali akai shine, a zamanin da muke ciki muna ta faɗin tasawuf tasawuf a bakin mu, amma kuma a aikace ya kasa samuwa sosai. Muna da buƙatar mu sake zage dantse, mu sake dawo da himmar mu a cikin yin koyi da magabatan nan namu sufaye, saboda abin da suka ɗora mu akai ɗin nan na bin Allah, bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sufantuwa da kyawawan ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da nisantar munanan ɗabi'u wanda musulunci bai zo da su ba, Annabi Muhammad bai zo da su ba. Wannan shine abin da sufanci ke ɗora mu kai, ya kuma kamata mu kula ƙwarai da gaske akan wannan.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Wa iza laqul ladina amanu qalu amanna wa iza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. To ga wata sufar har yanzu Allah yana ba da shaida ne akan sufar su na cewa su munafikai ne. Wato wannan idan ka kalla shi ya tsawaita labari akan munafikai. Shi mumini ya yarda mumini ne, kuma Allah ma yarda da imanin shi, saboda haka ba wani bayani akan shi sai dai a faɗi sakamakon shi kawai. Kafiri ya yarda kafiri ne, kuma ya bayyana wa duniya shi kafiri ne, kuma Allah ya yarda da kafircin shi, ba su yi gardama ba, ba a yi gardama da kowa ba akan wannan suna nashi na kafiri. Saboda haka shi yasa shi ma ba buƙatar sai an yi dogon bayani akan shi, kawai a faɗi sunan shi, a faɗi makomashi. Amma munafiki dole kafin ma a faɗi makoman shi sai an daɗe ana bayani, saboda shi idan ka ce mara kafiri zai ce shi ba kafiri ba ne, kuma in ka ce mara mumini zai ce shi ba mumini ba ne, to shi waye? So da haka tunda ya zama muzabzabi na baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, to akwai buƙatar sai an bi a hankali an gano bakin zaren fi'ilan shi da wa suke tare kawai, da wa suke tare a itikadi, saboda shi daman addini ga baki ɗaya itikadi ne. So da haka tunda itikadi ake duba shi, ko wannan wani abu ne da ya shiga cikin zuciya ko so a nan dole a ɗauki lokaci ana bayani har sai ya bayyana jaliyan da wa yake intisabi, saboda daman dai mutane kashi biyu ne kaɗai, babu na ukunsu, babu na ukunsu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, babu na uku.
So da haka duk mutumin da ya zo ce ni ne na uku, ba za a amsa wannan sunan nashi ba, wannan category din babu shi kwata-kwata. So da akwai buƙatar dole sai an bi a hankali an fahimci a wani category yake, sai a mai hukunci da a rukunin da ya fito a cikin su ko. To su sun zo sun ce su ne kaso na uku, su ne rukuni na uku, alhali babu shi. So dole sai an yi aikin rushe wannan kasan na uku, sannan na cikinsu a ɗauke su a haɗa su da mutanensu na ainihi. Shin suna tare da kafirai ko suna tare da muminai, tun da suna sufantuwa da duka sufofin guda biyu? To wannan shi ya jawo dogon bayani. To zuwa ga wani ƙarin bayani. Na farko dai, Allah Tabaraka wa ta'ala da suka yi magana cewa kwata-kwata ba kwa cikin muminai, ba kwa cikin muminai, tun da kasan nan guda biyu ne, daga muminai sai kafirai, ba sa cikin muminai, ashe ina suke? Suna cikin kafirai. Amma ka ji wani abun mamaki kuma, Allah bai ce kafirai ne ku. Dalili, tunda sun kore wa kansu sufar kafircin, Allah bai ce musu kafirai ba a nan. An fahimta? Ya faɗi kafirai, innal ladzina kafaru sawan alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, wannan an gama da su, sunan su kafirai, haka Allah ya ambace su don su ambaci kansu da wannan sunan. Amma waɗannan ba su ambaci kansu da kafirai ba ko? To tunda ba su ambaci kansu da kafirai ba, akwai buƙatar a kar a ambace su da kafirai tun ba su ambata ba, ko da yake inda suka ambaci kan nasu da shi cewa su mumine ne ko ba muminan ba ne. To ya za a yi? Shine sai a bi a hankali sai a maida su zuwa ga asalinsu. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce asali na farko yaudara, wannan sufa ce wadda ba ta wannan ɗabi'ar babu ita a gidan musulmi. Tunda babu ita a cikin gidan musulmi, a kun fita ɗaya kenan. Na biyu, bari a bi a hankali su yi ikirari da kansu. Allah ya fidda su daga cikin muminai, bari mu ji za su yi ikirari da kansu. Shine sai muka wuce ayar da ta wuce, a wai za qila lahumu aminu kama amanna nasu qalu a nu'minu kama amana sufaha, ba mu yadda ba, ya za mu yi imani irin na wawaye? Kaga da kansu sun cire wa kansu wannan sifar ta imani, daman da Allah ya ce musu wa ma hum bimu'minin, gashin sun yi ikirari a nu'minu kama amana sufaha. To tunda ba za ku yi imani ba, gidan nan guda biyu ne, ina ya rage? Sai ga wata aya kuma yanzu ta zo wadda za ta nuna munafikan nan suna nema su yi ikirari da kansu cewa su ma kafirai ne. Shi yasa ya ce wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna. Idan suka zo cikin muminai, suka haɗu da muminai, qalu sai su ce amanna, mun yi imani. Ka ji fa, mun yi imani. Daman wannan kalmar a can baya ma haka suka ce, wa minan nasi man yaqulu amanna. Kalli wannan abin da suke faɗa sun zo cikin mu'mini. Sai mu koma in suka je cikin kafirai mu suke cewa wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Alura a nan da baki ne suka ce amanna, ai mu ma mun yi imani, mun yi imani, shikenan. Amma da suka koma wurin kafirai me suka ce? Inna ma'akum, daman mu naku ne. So da ko kun ji wani abu ya fito daga bakinmu wanda yake nuna kawai ba tare muke ba, kar ku damu, inna ma nahnu mustahzi'un, kawai izgili muke musu. Yanzu da Allah me ya rage a nan? A tabbatuwar cewa su ba musulmai ba ne, ba mu'mine ba ne, me ya rage? Sun faɗa da kansu cewa imanin nan irin na sahabbai ba za su yi ba. Sun faɗa da kansu wajen kafirai sun ce mu fa mutanen ku ne, tare muke da ku, duk in kun ji wani abu ma da muka faɗa wanda yake nuna kawai ba tare muke da ku ba, kawai mun yi haka ne don mu mutanen can izgili, amma a haƙiƙa tare muke da ku. Wa iza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Da sun juya sun koma wurin shedanansu, su waye shedanansu? Su ne kafiran da suke tare da su. Su munafikai suna tare da kafirai ne. So tunda suna tare da kafirai, su ne shayatinihim din. Wa iza khalau, idan suka juya ila shayatinihim, suka koma suka keɓanta daga su sai a shedaninsu, qalu sai su ce inna ma'akum, haƙiƙa mu muna tare da ku, kar ku damu dan mun je can mun ce amanna. Wannan kalmar ba imani ba ne, istihza'i ne. Innama nahnu mustahzi'un, kawai muna yi musu istihza'i ne kadai, amma ba ma tare da su, mu tare muke da ku. Kalmar mu kawai amanna, kar ku ɗauka ta gaske ce, istihza'i ne. Shikenan ikirari ya tabbata. To ashe wa mahum bi mu'minin da Allah ya faɗa, gashi an biya hankali da kansu sun yi bayani, sun tabbata wa mahum bi mu'minin din su ba mu'mine ba ne.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah Ce Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Anan cewa sun ce suna izgili, inna ma nahnu mustahzi'un, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Allahu yastahzi'u bihim. A in dai maganan izgili ne, Allah zai musu sakayya, za ko su ga izgili. Anan ba za a ce Allah yana musu izgili ba, a'a, a ƙa'idar Larabawa sukan maida sakamako da sunan irin aikin da aka wa sakamakon, amma ba dan shi aikin matsayin shi ɗaya da wannan sakamako. Misali, Qur'ani yana cewa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, sakamakon munin aiki shine munin aiki kamar shi. Don Allah, idan mutum ya mare ka baka mai komai ba, wannan abin da yayi marin nan zalunci ne, asalin shi zalunci ne, so da haka mugun aiki ne shi yayi. Amma da ka tashi sai ka mare shi, to kai abin da kai ba zalunci ba ne, ramuwa ne, addini ya da kisasi ne. So da haka kai adalci kai, tunda da ya mare ka ɗaya sai ka mare shi ɗaya, ba biyu kai ba, da biyu kai shine kai zalunci. Shi sa Qur'ani ya ce fa man afa wa aslafa ajrullah, idan mutum ya da mutum zai haƙuri zai samu lada, amma in ya rama ba ya da laifin komi saboda yayi kisasi. To amma yanzu da ka mare shi sai aka ce wai sakamakon mugun aiki shine mugun aiki. Naka ba mugun aiki ba ne, adalci ne. Amma abin da yasa aka kiraye shi shi ma sayyi'atun, saboda a aikin na asali da ya jawo ramuwar sayyi'a ne. An fahimta? To yanzu a nan istihza'i, Allahu yastahzi'u bihim, Allah ba izgili yake musu ba. A'a, abin da yasa aka ambaci izgili saboda abin da za a musu dalilin shi izgilin su ne ya jawo hakan. To tunda izgilin su ya jawo aka yi wannan abun, sai ce to shi ma wannan jaza'i din, shi wannan sakamakon da suka samu, za a ambace shi da sunan abin da ya jawo aka yi sakamakon. Amma ba Allah ya musu izgili ba ne. Allahu yastahzi'u bihim, su yi haƙuri, ba dai izgili ba ne suke gani, ai akwai ranar ramuwa, ranar da za su ga hukuncin izgili a fili, shine ranar lahira. Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa abin da zai faru idan aka shiga, aka je aka gama hisabi, yan aljanna suka shiga aljanna, Allah ya sa muna ciki, yan wuta suka tafi suka shiga wuta, shikenan sai a tattaro munafikai, sai a buɗe ƙofar wuta, sai a buɗe ƙofar aljanna, sai a ce ku fito da gudu, ku fito ga aljanna nan, ai a duniya kuma irin aikin da waɗannan suka shiga aljanna kuma haka kuka yi. Saboda lokacin da za a ce wa kafirai ma salakakum fi saqar, sai su ce qalu lam nakum minal musallina, ko wa lam naku nut'imul miskina wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Duk wannan ba aikin munafiki ba ne a aikace a duniya, duk ba aikin munafiki ba ne. Dan munafiki kam yayi sallah ai, ko ba zai ce lam nakum minal musallina, wanda shi aka riƙa yin sallah ai. Wa lam nakun nut'imul miskin, ba zai ce haka ba, saboda shi ma ya riƙa bayarwa duk da rai baya so, ko wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Wannan kam in ya zo gaban musulmai ai baya yi, yakan ma nuna cewa shi tare yake da mu'minai, kafiran can ba su da kirki, ko sannan wa inna nukazibu yawmiddin, ko wa kunna nukazibu yawmiddin, muna ƙaryata ranar alkiyama. Baya ƙaryatawa a zahiri. Kaga ashe duk ayyukan da suka sa kafiri a wuta ba cikin baya a zahiri munafiki bai. Saboda haka sai a buɗe wuta, sai a buɗe aljanna, ce to ai ko irin aikin da mutanen can suka shiga aljanna kuma irin shi kuka yi, saboda haka ku taho. Sai su fito duk gudu daga wuta, sai su nufo ƙofar aljanna, sai sun zo bakin ƙofar aljanna kamar zaka sai a janyo kawarin ta rufe, sai duk su buga kawunan su. To sai mu'mine su riƙa yi musu dariya, suna leko su, kowanne yana zaune akan arika din shi, akan gadon shi, yana kishin gide, yana kallon abin da yake faruwa, yana musu dariya na ramuwa na me, saboda daman yukhadi'una Allah wal ladina amanu, yaudaran da suka riƙa wa mu'mine a duniya, gashi yau Allah ya saka mu'mine su ma suna ganin abun a fili. Istihza'in da suka riƙa wa mu'mine a duniya, gashi yau Allah ya yi yanda su ma musulmai mu'mine za su rama. Shine Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa wannan shine ma'anan da Alqur'ani yake cewa fal yawmal ladzina amanu min al-kuffari yadhakun ala al-ara'iki yanzurun. Yace wannan shine ma'anan Alqur'ani da ya ce to fa yau ne mu'minai za su rama dariyar da munafikai suka riƙa musu. A nan an ambace su da kafirai saboda natijar ƙarshen ta kenan.
Abin da ya samu kafirai ya same su. Tunda natijar ta kai haka, to sai aka ambace su da kafirai su ma. Amma a duniya Allah bai ambace su da kafirai ba, sai da aka je lahira. Shi ce to yau ne mumine suke ramuwa, suna yin dariya wa kafiran nan lokacin da suna kishin gida akan gadajensu, suna kalla abin da yake faruwa, sai suna musu dariya, suna musu dariya. To wannan shine istihza'i din da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce zai musu, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Anan duniya kuma zai yi ta musu daɗi cikin lamarin duniya, su yi munafici, su kulla kowace irin makirci don cutar da addini, don cutar da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Amma abin mamaki, Allah ya ba su lafiya, ya ba su kuɗi, ya ba su iyali, ya ba su kowane abu da suke buƙata. Kai ka ce abin da suke yi daidai suke, shi sa Allah ke musu tukuici da samun abin duniya. To menene duka wannan madadin da Allah yake musu? Yana musu madadi ne don su samu zarcewa fi tughyanihim, cikin abin da suke yi na ƙetare iyaka. Ya amahun ayyata hayyarun, suna masu gigita cikin wannan a ƙetare iyakan nasu a cikin kafirci, ƙetare iyakan cikin kafirci. Dukiyar tana rudansu, kullum suna ƙara gigita da abin da suke yi. To saboda haka wannan zai taimake su cikin abin da suke yi na wannan kafircin, a ko in ce munafici, amma dai duka abu ɗaya ne da munafici da kafirci. Shi kawai munafiki a kafiri ne a zuciya, a kafiri shi kafiri ne duka. So wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce zai musu wannan madadin tun nan duniya, wanda hakan zai sanya idan an je lahira a kama su da hujjan azabtar da su. A nan idan muka kalla, akwai wani lamari na lamarin Allah wanda shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai yake ɓanci kanshi da wannan sanin haƙiƙar wannan abin, sai Allah kawai. Idan har mutum zai ɓata, amma kuma sai Allah ya ƙarfafe shi da abin da zai ƙara tabbatar da shi akan wannan ɓatan, sannan kuma ya zama a kunnen shin nan da ya kamata ya jiyo saƙon gaskiya ya aika ma zuciya, Allah ya toshe na zuciyar. Idan shin nan da ya kamata ya ga saƙon gaskiya ya aika ma na zuciya, Allah ya toshe wannan idan. Kamar dai za a ce shiriyar nan Allah ne da kanshi bai ba da ta ba, kuma sai aka yi musu azaba. To wannan abun shi ya kawo tunaninnika da yawa wanda Ahlus sunna wal jama'a suna kan abin da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗa, shikenan sun bar maganan iya nan kawai, sun ji, sun yadda, sun yi imani, kullum kuma suna ta roƙo Allah ya tabbatar da su akan imani. Aka samu wasu suka ce a ai a ɗan adam shi yake yin kai, shi yake yin ayyukan shi duka, ba ruwan Allah a cikin abin da ka aikata. Saboda haka in ka aikata lada, kyakkyawan aiki, naka ne, in ka aikata mummuna naka ne, ba ruwan Allah a ciki, kaza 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 kaza. Sai suka sauka daga ainihin hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma suka saba da abin da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka bayani. Wasu ko suka ce a shi ɗan bai da komai nashi, saboda haka komai ya aikata bai da laifin komai, da ma haka aka rubuto shi. Su ma sai suka sauka. Wato abin kula nan, a dole sai an hada tsakanin kadariya da jabariya sannan a tsira. Akwai hadisin Sayyidina Abdullah bin Mas'ud wanda yake yi mana wani bayani, wanda wannan hadisi idan muka kalle shi yana da makallar da malaman musulunci suke kallon shi akai, amma wara al'aqli ne. Shi yasa ya kullun addini ba a yin shi ma'qulan kadai, da hankali kadai ba addini, dole sai an hada da nakali, sai an hada da abin da aka cirato shi daga magabata. Wannan hadisi shine wa inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan misla zalika, thumma yakunu mudghatan misla zalika, thumma yursalu ilayhi ruhu ko malaku fayanfukhu fihi ruha fayu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun wa shaqiyyun aw sa'idun. Sai can ƙarshen hadisin yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli an-nari fayadkhuluha. Ko Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fasbiqu alayhi al-kitabu wa ya'malu bi amali ahli al-jannati fa yadkhuluha. Ko so wannan hadisi muka kalla, mutum tun azal ɗin shi an rubuta sakamakon shi, tun lokacin da ake halittar shi kan ya zo duniya an gama. Kuma tun da an riga an gama, ba yanda ya iya, ko ya zo duniya zai yi aiki ne kawai, amma baya iya canza khatima shi, wannan ƙarshen baya iya canza shi. To in haka ne sai ka kalli cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana kallon mutanen nan a hasalima wa yamudduhum fi tughyanihim. Allah shine yake yin musu daɗi cikin abin da zai taimake su wajen ƙara samun hujjarsu da dagewarsu cikin ƙetar iyakar da Allah ya shata musu. To amma wannan bahasi ne mai faɗi, so da haka wajibin mumini shine kar ya hukuntar da hankalin shi kwata-kwata a cikin abin da ya san hankalin ba zai ɗauka ba. Kawai ka zama idan Allah ya faɗi zance ka yadda, kuma a yadda Allah yake nufi haka kai ma ka yadda. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi zance ka yadda, kuma a yanda yake nufin haka ka yadda, me ya ne ko hankalinka bai kama ba, dama addini bai zo don ya daidai da hankalinka ba. Da addini ya zo don ya daidai da hankalinka, ai da ba buƙatar a aiko maka manzo. Shi hankali ala ne kawai na amsar saƙon Allah kaɗai, amma ba shi yake hukuntar da saƙon Allah ba, ya hukuntar da saƙon Allah. Kawai ala ne wanda inda shi za a fahimci a saƙon, in babu shi an ajiye wa mutum, ɗauke mutum takalifi, amma kar kuma a maida shi shine alƙali wanda zai riƙa hukunta abubuwa. In an yi haka shine za a riƙa samun zamewa, za a riƙa samun bid'o'i suna shigowa a cikin addini, har ma daga ƙarshe ma ka riƙa ganin guluwi yana shiga da ittira'i, har ma wani abun ya kai zuwa ga ridda da wasu abubuwa makamancin dukkan su. Hankali ne ake hukuntarwa sai ya jawo mutane zuwa ga wannan musiba. Allah ya iya mana. Saboda haka muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu daga cikin waɗanda ya rubuta masa'ada azaliya, albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A nan ne kullum kullum sufaye suke tsayawa nan, khatima ƙarshe kawai suke kallo. Shi ya sanya a wurin sufi wani hayaniyar kai kana aiki mai kyau yanzu, kowa ne yana mummuna aiki, wallahi ba sa kallon wannan. A'a, menene natijar ƙarshe? Saboda sun san Allah Tabaraka wa ta'ala ba abin da ba iya ba. Shi yasa kullum a sukan faɗi wani abu, sukan ce mutum waliyi kamili kutubi a martabar shi a nan, sai aka ce mai ga mutuwa a musulunci can bakin ƙofa, ga matsayi nan na kudubaniya, zaɓi ɗaya. Su waliyan su ba suka ce idan aka ba mutum wannan zaɓin ya ɗauki mutuwa akan musulmi ordinary, ya fi ya zaɓi matsayin kudubaniya yanzu. Suka ce dalili, matsayin kudubaniya yanzu da duk kowane matsayi da zaka ansa na wilaya a yanzu, yanzu ka yake fassarawa. Shin zaka mutu da shi ko ba zaka mutu da shi, baka da wannan garantin. Sai ce amma ya aka ce ka mutu da musulunci, ga makami guda biyu ka zaɓa, mutuwa akan da'irar musulunci garanti, da kuma yanzu ka a baka mukami na babban waliyi ga baki ɗaya. Suka ce ɗauki mutuwa akan musulunci. Dan me? Shine khatima, khatimatu sa'ada. Idan ka samu wannan shikenan an gama. So kar mu zama wannan kuma shine dalilin da yasa zaka fahimci a wannan zamanin da muke ciki, in ka ji ana hujumin mutane ana yan wuta, yan wuta, yan wuta, yan wuta, yan wuta, to zaka iske ba sufaye ba ne. Wani dan wuta ne, wani dan wuta. Shi sufi tsoron wannan labarin ma kwata-kwata yake, saboda idan ya kalli wani yana aikin yan wuta sai ya ce mai dan wuta, shi a daidai lokacin bai san ba shi kuma ya zai kare, itikadin shi da Allah bai san ba shi a ya zai kare, tunda ni ma ban san yadda zan kare ba har zan tafi ina raba wasu. Amma sai wani ce to me ya sanya kuma zaka ji suna bishara da aljanna? Wannan saboda abin da suke so ne, abin da suke raja'i. Wato kowa ka lura a da mu da ake cewa shehannanmu suna kyautar aljanna, ka tafi ma akan haka nan ne, ka tafi ma akan suna kyautar aljanna. Duk da duk in ka ji an faɗa wani abu ne wanda a tamanni ne da fata kawai. To idan mu shehunanmu suna kyautar aljanna, su kuma waɗancan mutanen shehunansu ai kyautar wuta suke kullum, wani ɗan wuta, wani ɗan wuta, wani ɗan wuta, ko ba haka ba ne?
Dan Allah, a mutum guda biyu, da wanda in ka rabe shi zai maka bishara da aljanna, da wanda shi kuma kullun aikin shi zai maka bishara da wuta ne, dan Allah wane ne wanda ya kamata a ce ma in ma mu'amala ce an raba? Saboda ko da ka ce shi wannan da ya ce wani ɗan aljanna bai da garanti, kai da ka ce su wani ‘yan wuta kana da garantin ne? Saboda ka an raba aikin ne, kowanne da irin nashi. In ka ce wannan suna raba aljanna suna yin laifi, to waɗancan kuma rabon wuta suke yi, su kuma suna yin daidai kenan. So waɗannan abubuwan su ne ya kamata mu kula duka waɗannan aje, amma dai kullum mu yi ta tamannin mu ɗan aljannan ne, wannan shine. Amma wani ɗan wuta, wani ɗan wuta, wani ɗan wuta, kar mu yi wannan dan ba mu san aƙiba ba, ba mu san ƙarshe ba. Sai dai mu zauna mu yi ta addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya muna cikin waɗanda ya wa kyakkyawan ƙarshe, waɗanda ya rubuta su cikin waɗanda zai wa kyakkyawan ƙarshe, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ga za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kure kuma Allah gafarta mana. Albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.